Salamu alaikum. Ƙungiyar Taliban a Pakistan ta ɗauki alhakin mummunan hari akan filin jirgin sama mafi girma a ƙasar, wanda ya sanadiyar rayuka akalla guda 28. Papa Roma Francis ya karɓa bakoncin shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas da shugaban Isra'ila Shimon Peres a wani taron addu'a da aka yi wa yankin Gabas ta Tsakiya.
وعلى ربوع منطقتنا.
'Yan gwagwarmayar kabilar Kurdish da jami'an tsaron Turkiyya sun yi arangama a lardin Cizre da ke kudu maso gabashin ƙasar. Ma'aikatan safarar jama'a a Brazil sun ci gaba da yajin aiki a birnin Sao Paulo kwanaki 3 kafin fara gasar kofin duniya. A ƙarshe, sojin ruwan Italiya sun kama 'yan gudun hijira su 5,000 daga tekun Mediterranean a kwanaki 2, kawo jimla waɗanda aka kama a shekarar nan zuwa 40,000 daga nahiyar Afirka. Salamu alaikum.